In ka duba za ka ga an wayi gari yau ɗin nan ma da wani bidiyo shi ma wanda su ma mata ne wanda za a ce kusan an kama su daga ɓangaren jihar Maiduguri ɗin nan. Kusan na ga 400 da kusan wani abu.
Subhanallah.
Eh, 400 da mata ne da ƙananan yara da kaza. Na farko abu biyu ne dai. Na farko ina so mu yi roƙo, tun da kaga su kansu suna da ilimi waɗanda suke riƙe da su. Tunda na duba mina sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su mata halitta ce mai daraja. Babu wanda ke darajanta mace sai ɗan daraja. Tunda dukkaninsu mutanen Maiduguri ne, mutane ne masu daraja, kuna da kima.
Gaskiya ne.
Duk mu da ke nan arewa arewa in mun tashi neman ilimi, Ƙur'ani ne, menene, can ake tafiya.
Ake tafiya.
In ban da yanayin abu da ya lalace da duk ɗan nan jihohin, in ka je Maiduguri kamar ka je Chadi ne fa. Gwanin sha'awa malam, wallahi malam, ka ga komai malam, ga al'adu, ga sauƙi.
Kuma kamar yanzu a ce mutum ya tafi Saudiya karatu.
Ya tafi Saudiya.
Eh, to haka ne.
Wallahi malam, akwai mun tuna wani bawan Allah Sardaunan Dutse, shekarar da na fara zuwa Maiduguri sai ce ashe haka Maiduguri take malam, masha Allah, ga komai ka.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce ai shi yana so yana Najeriya amma ya ji kamar baya Najeriya, ce to Maiduguri yake zuwa. To jihar ku mai daraja, wayannan mata iyaye ne.
Allah sarki.
Za ku duba cewa daga cikinsu akwai uwa daga cikinsu. Dan na wanda suka miƙa ma ɗaya suka ce bari mu miƙa ma wannan mama, kai ma ka san dattijiya ce. Ya ba za a samu su wani kira za ka yi musu, tunda ga su dai su malamai ne, suna cewa su roƙi hukuma don hukuma da sa baki ne. Abin da nake so nan kafin mu shiga a hukumance, na farko dai ku malamai ne, kuma kuna da awar cewar suna nufin addini suke karewa. Ba sani malam ba za ka ce game da kama mace da yara ƙanana.
Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta malam.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Shi ne malam, ai dubiya ku dubi girman Allah.
Wato ina ta kallon ta ina zan samu gurbi.
Dalili okay.
A gurbin da zai zamanto maganar ka cewa su malamai ne har ta samu shiga ta zauna.
Ah, Okay.
Malami in dai malami ne da gaske to ba zai yi abin da suke yi ba.
Eh. Okay.
Amma dai zan yadda ka ce ba jahilai ba ne.
Yawa.
Sun san ɗan wani abin da suka sani.
Mhm.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
To shi ma kuma ai dama an san ƙaramin sani ƙuƙumi ne.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
To a fahimta ta duk irin karatu da ka yi a duk inda ka je, in dai karatu ne na addini, wallahi ka karanta ka san darajar cewa mace wata aba ce mai kima mai daraja.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ka faɗi hadisin yanzu malam, sai dai ka faɗe shi da Hausa ne.
Mhm. Mhm.
Annabi ya ce ma akarman nisa'u illa karimun wala ahanahunna illa la'imun.
Mhm. La hawla wala quwwata.
Ba mai karrama mace sai mutumin kirki mai daraja dan mutunci, ba kuma mai wulaƙanta ta ya ci mutuncinta sai mutumin banza la'im, wanda yake kaman ka ce tsinanne kawai.
Mhm. Mm. Mm.
Saboda haka mace da take da rauni ko yaƙi za a je, Annabi sallama yana hana a taɓa mace, a taɓa ƙananan yara da tsoho, duk ba a taɓa su.
Mm.
Allahumma sai dai idan sun ɗauki makami don su far muku, za ku iya ainihin wato kama su, amma ba wai a yi musu mugunta da zalunci irin wannan cin mutuncin da ake ba malam. Malam Abubakar. Da sunan addini a kama mace, wannan ba daidai ba ne.
Mm.
Da sunan addini a yau mace fyaɗe, da sunan addini a sai da mace da sunan wai baiwa ce, duka wannan babu inda aka ce wannan.
Mm.
Menene laifinta? Gwamnatin da ake faɗa da ita ba ita ba ce wannan matar.
Gaskiya.
Ba su ba ne gwamnati.
Mm.
Gwamnatin da kake faɗa da su ka san su, ka kuma san inda suke, ka san inda zaka je ka same su, ka kuma san irin ababen da za ka yi ka san su, gwamnatin ta san da ita kake faɗa. Amma ba da bawan Allah ko baiwar Allah wanda bata ji ba bata gani ba, tana fama da ma abin da za ta ci ta rayu ne, shine abin da yake damunta. To kaga sai in kasa fahimta cewa malintar nan akwai ta.
Mm.
A'a.
Mm.
Saboda malami na gaske, malami na Allah da Annabi, malami ba zai yi wannan ba. In dai ka yi ilimi ka kuma fahimci addinin da kyau, to sai dai in an fahimci addinin ne an yi ilimin a gurgunce, ba a yi shi a inda ya kamata a yi shi ba.
Mhm.
Ma'ana ba a nemi ilimin addinin a wani wuri wanda ya dace a ce an nema, wato a maɓuɓɓuga na ƙwarai ba. Saboda ai ƙa'ida ce ta cewa shi dantse wanda yake da nono, in dantsen na da kyau zai ba da nono ne mai kyau. Amma aka je aka samu gurɓataccen dantse aka tsotsa, to gurɓataccen abu za a je a janyo.
Mm. Mm. Gaskiya.
Ai wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wal ladhi khabusa la yakhruju illa nakida. Malam Abubakar, wannan mace Halitta ce ta musamman.
Mm. Mm.
Annabi sallama ya ce daga cikin abin da nake so aka soyantar mun da shi a cikin al'amura na duniya, ina son turare, ina son mata. Ma'ana mata abin a so su ne, mata abin a ƙaunace su ne, mata abin a ji tausayin su ne. Amma a samu kai kana daga cikin wanda kai ba wanda kake hantara sai mata, ba wanda kake zalunta sai mace, ba wanda kake cin mutuncinta sai mace. Kamata wulakanci, ta zauna a cikin daji, a cikin ruwa, a cikin kaskanci, a cikin tsaraici, abubuwa gashi nan. Akwai, Malam Abubakar, waɗanda suke cewa a gabansu ake wa ake musu fyaɗe a gaban 'ya'yansu.
Inna lillahi.
Irin wani abu yana faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A gaban 'ya'yansu ba da suka haifa. To ina addini nan gurin, Malam Abubakar? To kuma abu su waɗanda suke shugabannin sun yi shiru suna kallo. Wallahi shugabanni su ji tsoron Allah, su sani shugabanci amana ce mai nauyin gaske. Wallahi tallahi sai an tsaya a gaban Allah, sai an ba da bayani na dukkan adadin al'ummar da ka jagoranta, kai sakaci da rayuwarsu, kai sakaci da amincinsu, kai sakaci da kwanciyar hankalinsu, wallahi sai Allah ya tuhume ka akai. Duk wani irin shugaba, babu wani shugaba da na ajiye tun daga sama har ƙasa, kowane ne. Wallahi shugabanci ba wasa ba ne, Malam Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa arhamahu Allah, harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani shugaban da Allah zai bashi shugabanci da jagorantar al'umma ko waɗanne iri ne, lokacin da ya zo mutuwa a samu ya ci amanar wannan al'umma, ya ci amanansu, bai saman musu natsuwa ba, bai ba su aminci ba, bai musu kaza ba. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallama ce face Allah ya haramta masa shiga aljanna.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Allah ya haramta maka shiga aljanna. Kuma waɗannan matsalolin matsaloli ne da ƙanana da za su iya magantuwa, amma an ƙi magance su.
Malam
Wanda mun sani, ma'ana in ce jami'an tsaronmu suna da ƙoƙari, suna da ainihin wato training, wato atisaye na musamman, wanda har ta kai gafa duniya ta shaida cewa ana ɗaukan jami'in tsaron wannan ƙasan a kai shi wata ƙasa don ya kwantar da tarzoma da tashin hankali. Amma sai wata matsala a ɗan wani yanki a wannan ƙasar tamu, ba kawai duka ƙasar mu ba, a ɗan wani ɓangare sai ta gagari waɗannan jami'an tsaro.